Assalamu alaikum, sannunku da zuwa Hikima TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda ake haɗa bidiyo na VEO3.
Barka dai, abokina.
Yawwa, barka dai, Malam Hikima.
Yawwa malam, me zaka ce game da fasahar AI?
Haba malam, AI duniya ne.
Maya duniya ne.
Yanzu ni da kai da duk abubuwan da suke wajen nan duk kirkirar AI ne. Wato abokina, shin ka san mu ba mutanen gaske ba ne?
Tabbas, Malam Hikima. Wallahi mu AI ne.
Wato VEO3 wata fasaha ce wanda kamfanin Google ya samar da ita ƙarƙashin wato Gemini, wanda take ba da dama a haɗa bidiyo wanda yake ɗauke da sauti, kamar da irin bidiyon da kuka ga muna yawan ɗora ko kuma irin bidiyon da suke yawo a halin yanzu, wanda zaka rubuta wato rubutu ne ka faɗa masa yadda kake so bidiyon ya kasance, shi kuma zai ƙirƙira ma bidiyo haɗe da sound da komai da komai da inda ka san ta gaske haka za ka haɗa. To saboda haka ku za ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi wannan abu cikin sauƙi. Da haka ku danna mana alamar follow, sannan ku yi liking kuma ku yi sharing, ku danna subscribe sannan ku yi sharing domin kowa ma ya amfana. Da farko abin da za ku fara yi, za ku shiga wato browser ku ne, kamar misali Google Chrome ko dai wata browser daban, sai ku shiga wajen rubutawa, sai ku rubuta Gemini. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun rubuta gemini.com, sai ku danna alamar nema. Da zarar kun danna alamar nema, to zai buɗe muku kamar yadda kuke gani. To shi Gemini wani AI ne wanda yake ƙarƙashin kamfanin wato Google, wanda yake ba da dama a yi tambayoyi kamar yadda ake irin su ChatGPT da sauran abubuwa, shi ma AI ne. To a ƙarƙashinsa akwai wani tsari na VEO3 wanda suke ba da dama a ƙirƙiri bidiyo. Amma idan baka upgrading ba, babu wannan dama da ka ƙirƙiri bidiyo, sai dai ka nemi ya ma tambayoyi da kuma rubututtuka duka, sai dai ka yi masa haka da kuma hotuna. To amma idan kai upgrading ɗinsa, to shine zai baka dama ka ƙirƙiri wannan bidiyon wanda za ku ga a yanzu bidiyon da ake yayi kenan. Saboda haka bayan ka buɗe cikinsa kamar haka, zai baka dama ka yi sign in da ko sign up da Gmail ɗinka, sai ka yi. Daga nan dai zai kawo ka nan wurin. To abu na gaba, sai ka danna wannan wuri da kake ga gashi nan, sai ka danna, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta upgrade, sai ka shiga wurin kamar haka. Bayan kun shiga wurin kamar haka, zai kawo muku wannan wurin. To wannan shine tsarin shi Gemini ɗin wanda zai baka dama ka ƙirƙiri bidiyon. Waɗannan abubuwa da kuke gani kusan guda shida ko bakwai su ne, ko takwas ma, su ne abubuwan da za ka iya yi idan kai upgrade ɗin. Upgrade ɗin a ₦28,500 ake yin sa a kowane wata. A wata kenan. So amma yanzu idan ka zo kai kasancewar farko ne, za ka yi shi a free ne. Saboda haka wannan bidiyon da kuke gani duk ana bin wannan hanyoyin ne ana haɗawa. Da haka kar ka damu da sai kana da 25,000 a wata sannan za ka yi wannan abin, a'a, free za ka yi. Abin da ake buƙata kawai, watan farko ba za ka biya komai ba, a wata na gaba za ka biya. To akwai dabara da muke yi wanda za ka yi amfani da katin ka na ATM ne kamar yadda ake biya, za ka ɗora musu, amma kuma ka tabbatar ka ɗora musu sun karɓa, sannan kuma sai su baka dama ka yi na free. To idan wannan watan ya ƙare, na gaba kuma za su ciri wannan kuɗin. To kafin su cira, kai kuma ka zo ka yi cancel. Sai kaga sai ka je ka sake buɗe wani account ɗin, sai ka je ka sake, haka dai ake yi. To kun ga dai gashi nan 25,000 kuma ce da takwas da ɗari biyar, amma watan farko a zero ake yin sa, baka biya komai ba. Saboda haka yanda za ka yi da farko, idan ka shigo nan sai ka danna nan wannan offer ɗin. Amma kafin nan ga irin abubuwan da za ka iya yi idan ka yi wannan subscribing. Wato za ka yi kamar VEO3 shine ƙirƙirar wannan bidiyon, za ka yi unlocking na wasu premiums, wasu features irin na su deep, wato deep research da sauransu, duka za ka yi da su wani page da duk abubuwa daban-daban da za ka yi sa a cikin shi wannan abin idan ka yi. Wato bayan ka danna kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta get offer, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka danna zai nuno ma wannan agree ɗin nan, sai ka danna agree. Daga nan sai ka ɗan jira kaɗan, zai kawo ka shafin da za ka biya wannan kuɗin. Ba biyan kuɗin fa za ka yi ba, za ka ɗora ATM ɗinka ne a matsayin wanda idan ka cinye wannan wata, wata na gaba sai su baka, wato sai su ɗauki wannan kuɗin. To idan ya kawo ka wannan wuri kamar haka, sai ka danna nan. Ni already da ke na taɓa ɗora kati a kai, to gashi nan kun ga su unavailable, idan katin ma ya expire. To ko kuma zai nuna muku add card ne, sai ku danna wurin. Bayan kun danna zai kawo ku nan, sai ku shiga add card, gashi nan. Bayan kun shiga add card kamar yadda kuke gani, to anan sai ku ɗauko ATM ɗinku. Wato ATM ɗinku za ku yi amfani da ko Master ne ko Visa, har BAP ma in an yi sa'a yana yi, amma wanda na fi amfani da shi gaskiya Master ne. To za ku sa Master card ɗinku a nan, wannan lambobin na jikin Master card ɗinku, sai kuma nan ku sa wannan CVV ɗin da space da komai, sai ku shigar. Sannan zai ba ku wajen da ku shigar da sauran bayananku, gashi nan kamar yadda kuka ga na shigar. Bayan kun gama shigarwa kawai sai ku danna save kamar yadda kuke gani. So da kun yi saving shi kenan, kun riga da kun yi adding card ɗinku. Kamar dai misali kamar wannan, in kuka yi add card ɗin naku, to zai hau komai da komai. To daga nan ne za su nuna muku sun muku subscribing na shi wannan, wato wannan VEO3 ɗin.
To idan suka muku subscribe din, amma kar ku damu, wannan 8,000 ba su ɗauka a wannan watan farkon ba. Ok, 28,000 ɗin sai a wata na gaba. Wannan watan za ku yi ne a kyauta, sai a wata na gaba ya su ɗauka. To kafin su ɗauka ɗin sai ka zo kai cancel abinka. Kaga kenan ba za su ɗauka ba. Idan ma kuma ATM ɗin ba kuɗi, ba za su ɗauka ba. Da haka wannan dabarar za ka yi. So bayan ka yi subscribing, ka yi komai, to kai tsaye za ka ga ya buɗe maka wato waje kamar haka, wanda idan ku lura a nan da ba videos a nan wurin, ba bidiyo, kawai da wannan deep research ne, sai kuma sauran wani abu gashi nan, wannan canvas ɗin. To iya wannan ne, amma yanzu kuma ga bidiyo ya fito. Sannan idan muka lura daga nan za ku ga ya zama pro account namu, wato mun ɗora ATM ɗin, sun ɗauki wannan ko kuma sun nuna su ɗauki wannan kuɗin, sun ba mu dama mu yi aiki da shi na wata ɗaya a free, zuwa watan gaba kuma ya su ɗauki kuɗin. To kafin su ɗauka ma za mu yi cancel abin mu. Idan muka wato danna wannan wurin ma, za mu ga ba wannan batun upgrading ɗin. To yanzu yanda za a yi, idan kuna so za ku iya mayar da wato wayar taku sai ta zama desktop, browser taku kenan. Za ku danna wannan alama ne ta nan, sai ku shiga ku zama da ita desktop don ta zama mai faɗi wurin ta yanda ku ga komai. To yanzu mun shigo nan wurin, nan ne zai ba mu dama mu ƙirƙiri bidiyo. Yanda ake ƙirƙirar bidiyon, rubutu za ka rubuta mar, ka rubuta mar dukkanin wasu abubuwa da kake buƙata ya kasance a cikin bidiyon, shi kuma sai ya zayyana ma a matsayin bidiyon. Zai baka bidiyo na tsawon sakan 8, wanda wannan bidiyo yana ɗauke da sound da komai da komai dai kamar yadda kuke ganin muna ɗorawa ko ana ɗan ɗorawa kamar bidiyon gaske. To yanda ake yi, idan da kanka ka rubuta labarin, to za ka iya rubuta. Idan kuma za ka sa AI ne ya ma, to shine. To muna amfani da wato Chat GPT, AI na Chat GPT. Sai mu zo sai mu faɗa mana irin yadda muke so ya tsara mana bidiyon, shi kuma zai tsara mana. Kuma Chat GPT kun sani, idan ma ba da Turanci za ka yi ba, za ka iya faɗa masa abin da kake so ya rubuta maka da Turanci, sai ka rubuta masa da Hausa, shi kuma zai juya ma shi zuwa Turanci ya tsara ma shi. Kawai sai dai kai kwafi ka zo ka shigar a cikin wannan wato Veo 3 ɗin naka. Da haka yanzu misali, already dama ni ina tsara rubutuna ne a cikin wato notebook na wayata. Misali gashi nan da na samar dan samar "Act as a cinematic video prompt write for AI video tools like Google", wato like Google Veo 3, wato ya rubuta min, ina so ya min acting kamar irin video na cinematic ɗin nan, ya bani prompt wanda zan yi amfani da shi a Google Veo 3, shi wannan wanda muka je muka yi register kenan. Gashi nan da komai da komai. To sai in ce mar ga yanayin yanda nake so bidiyon ya kasance. Gashi nan, nan shine in faɗa mar labarin abin da nake so bidiyon da aka ya kasance kenan. Sai in sa "And Hausa bride and groom are standing together". Gashi nan dai nan gabaki ɗaya. Nan kuma ga ma maganar da za su faɗa. Maganar da nake so su faɗa shine: "Barka dai jama'a, ni da ango na Malam Hikima mun yi aure a matsayin mu na AI." Gashi nan na rubuta, sai ya rubuta "The groom standing beside her", waye da waye, duk dai gashi nan sai na rubuta. To yanzu wannan rubutun da na rubuta, kai ma to haka za ka yi, sai ka rubuta rubutun da kake so AI ya mayar ma da shi kamar script ko kuma ya mayar ma da shi yanda za ka yi amfani da shi a Veo 3. To bayan ka rubuta komai da komai, wannan da Turanci kenan, sai ka dawo ka shiga cikin Chat GPT ɗinka kamar yadda kuke gani. Nan shine Chat GPT ɗinmu. Wasu za su iya ganin ta browser, wasu kuma su iya ganin ta waya. To sai mu rubuta masa wannan, sai mu mar paste na wannan rubutun da muka rubuta. To gashi nan. Saboda kana rubuta mar, nan da nan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai baka prompt ɗin wanda za ka yi amfani da shi a wannan wato shafin na inda aka ƙirƙiri Veo 3 ɗin nan. To gashi nan inda na ce ya bani wato rubutun, gashi nan in kun lura, gashi nan yana bani komai da komai. Kun ga gashi nan ya gama bani. To abu na gaba, sai na zo nan wurin, sai na danne select text, sai na shiga kamar haka, sai na yi copy ɗinsa. Gashi nan sai na yi copy duka, ya rubuta min komai da komai. Gashi nan. To na yi copy ɗinsa. So bayan na yi copy, yanzu sai na fito, sai na koma cikin wato shi wannan wato Veo 3, wato Gemini ɗin namu wanda muka yi upgrading ɗin. To sai in danna nan wurin da aka rubuta bidiyo, sai in danna. To gashi nan zan ƙirƙiri bidiyo, ga bayanin sana akan zan ƙirƙiri bidiyo na tsawon sakan 8. Sakan 8 suka ba da dama a halin yanzu ake ƙirƙira. A nan suka ce na rubuta musu abin da nake so su min bidiyon. To yanzu haka sai na danna nan wurin, sai na post wannan abin da ChatGPT ya bani. Bayan na rubuta, bayan na yi pasting, sai in danna wannan alama. To da zarar na danna, to a nan take gashi nan just a second. So sai ya fara min generating. Gashi nan generating your video, this can take 1 to 2 minutes. Wato yana min generating na bidiyon, sannan zai iya ɗauka na tsawon minti 1 har ya zuwa minti 2. So saboda haka sai in tsaya ya gama min generating na wannan bidiyon. Da haka yanzu wannan abin da na rubuta min, na nuna mar ina so ya nuna min mutum ne namiji da kuma mace haka, sun yi shigar kamar na irin na amare haka, sannan a wajen irin biki na Hausawa, ita matar ta riƙe waya suna ɗan magana, shine na rubuta musu magana da nake so ta kasance. To gashi nan yanzu zai ga mana generating a cikin minti 1 zuwa minti 2. Saboda haka in ya kawo ka nan wurin, sai ka jira har sai ya kammala.
Har sai ya kammala wannan abin. Ya ɗan gama, za ga bidiyon ka ya fito. Saboda haka za mu jira shi ya kammala wannan wato generating na bidiyon da yake mana. Yauwa, gashi nan ya gama mana generating na bidiyon mu kamar yadda kuke gani. Gashi nan, "Your video is ready." So sannan sau uku ake ƙirƙira. Yanzu kun ga "You can generate two more videos today." Saura bidiyo biyu sannan na gama generating. Kullum sau uku zaka na ƙirƙirar bidiyo na tsawon sakan 8. So saboda haka ya danganta, idan kana so ka haɗa bidiyo mai tsayi ne, sai ka bashi yanayin prompt ɗin da kake so ya kasance a duka bidiyo uku. In ka zo ka haɗa su, kaga zaka tada kusan sakan wajen 10. So gashi nan yanzu bidiyon mu yanzu haka idan muka yi playing ɗinsa, za ku ga abin da muka faɗa masa kuma haka ya rubuta mana. Da haka za mu danna. To kun ga mun rubuta masa wannan da Turanci kenan muka yi amfani da wannan. Da haka yanzu za mu gwada na Hausa domin ku ga ba iya Hausa kaɗai za ku iya ƙirƙira ba. Sannan shi ma wannan ɗin rubutun da muka rubuta masa a nan ɗin, to da Hausa ma muka nuna ya magana su, amma da suka tayi ba mu prompt ɗin, ba su ba mu prompt ɗin ba. Kun ga gashi nan inda suka sa mana wannan waye da waye, gashi nan. To da mun sani, da na lura da ke ina yin, wato ina yin bidiyo ne ina nuna muku yadda ake ne, duk da da Hausa muka ci amma ba su yi da Hausa ba. So zan iya gyara rubutun sai ya zama da Hausa. To amma duk wannan ba matsala ba ne. Idan kuma misali ba ka so ka rubuta da Turanci, kana so ChatGPT ya baka wato script da aka amfani da shi ne a wannan shafi da ya baka, kana so ka rubuta mar maganar ne da Hausa sai ya mayar ma ita Turanci, kai kuma sai ka zo ka kwafo shi daga ChatGPT sai ka sa shi a nan ya baka abin da kake buƙata. To yanda za ka yi shi ma yanda nake yi, za ka shiga cikin notepad ɗinka ne sai ka masa rubutu. Ga yanayin yanda rubutun ya kasance. Ga nan na ce mar ina so ka bani prompt wanda zan haɗa bidiyo na VEO3 na tsawon sakan 8. Ina son bidiyon ya kasance mai kyau kamar na gaske, mutanen cikin bidiyon da komai da komai ya zama kamar na gaske, kuma ya kasance suna yin magana da yaren Hausa. Yana in rubuta mar, yawwa, na rubuta mar wannan abin kenan. Sai in ce ga yadda nake so bidiyon ya kasance. Shine rubuta wannan. Shine na rubuta: mutum ne ɗan shekara 25 yana zaune akan benci a ƙofar gidansu. Ya yi shigar ƙananan kaya, ya sa farar riga da baƙin wando. A jikin rigar tasa an rubuta Hikima TV. Yana zaune a ƙofar gidansu yana danna waya. Sai a nuno abokinsa ya zo wajensa ya yi sallama kamar haka: "Barka dai Malam Hikima, don Allah ina so ka koya min yadda ake haɗa irin wannan bidiyo na VEO3." Nan kuma sai na ce, sai mutum na farkon wanda yake zaune sai ya murmushi ya ce, "Ka je YouTube ka yi search Hikima TV, za ka ga full bidiyo na yadda ake yi." A nan ƙarshen sa sai abokin nasa ya ce, "Na gode Malam Hikima." Yawwa, to kun ga nan na rubuta da Hausa ne, to ina so ChatGPT ya mayar min shi da Turanci, sai na yi copy ɗinsa sai na zo na sa a cikin shi wannan VEO3 ɗin. Ba dole sai ka rubuta da Turanci ba, da Hausan ma za ka iya masa dukkanin bayanin da kake so, to shi kuma zai gane sai ya maida ma shi yanda ka buƙata. Yanzu gashi mun yi copy ɗinsa. Za mu dawo mu shiga cikin ChatGPT ɗinmu kamar yadda kuke gani mun shigo. So za mu shiga wannan wurin inda ake pasting, sai mu pasting kamar haka. To muna rubutawa, to gashi nan zai ba mu prompt ɗin. Gashi nan prompt English for VEO3 tools. To gashi nan yanda ya kasance. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi, sai mu danne nan wurin, sai mu yi select text. Gashi nan sai mu yi daga wannan a select ɗin nan. Yawwa, bayan mun danne gashi sai mu yi copy ɗin wannan rubutun da ya rubuta mana. So sai mu yi copy. Sannan kuma idan misali ka yi copy ka je sai kuma bai baka yanda kake so ba, wato bai baka abin da kake so ba, to za ka iya komawa, za ka iya zuwa ChatGPT ne ka ƙara faɗa mana da Hausa ka ce wannan bai yi ba, ya baka wani ko ya baka wani abin. Duk gashi nan za ka iya rubuta masa. To yanzu mun rubuta. Da haka yanzu mun dawo cikin VEO3 ɗinmu, gashi kamar yadda kuke gani. Mun shiga wajen rubutawa, mun za mu pasting na wannan text ɗin. Ga nan mun rubuta. So daga nan sai mu danna wannan alama ta nema ɗin, ga ta kamar haka za mu danna. Yawwa, to da zarar mun danna sai mu jira shi ma zai mana generating, zai ɗau tsawon minti 1 zuwa minti 2. Gashi nan zai ɗan dinga wannan generating ɗin, sai mu jira har sai ya kammala wannan ƙirƙira mana bidiyon. Saboda haka ya gama mana, za mu ga result ɗin da muka samu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama mana generating na bidiyon, kuma abin da na faɗa masa ya bani. Wato na ce ya nuna min mutane guda biyu, ɗaya yana zaune a ƙofar gida kan benci sanye da farar riga rubuta Hikima TV, sannan da baƙin wando, yana danne dannen waya. To gashi nan. Haka zalika ga wani mutum ya zo wajensa yana tambayar sa da Allah yana so ya koya masa yadda ake haɗa bidiyo na VEO3. Shine shi kuma ya bai amsa cewa ka je YouTube ka yi search Hikima TV. So amma bai ƙara samun Hikima TV ba, kasancewar sakan 8 ake da damar ƙirƙira. So yanzu bari mu yi play ɗinsa domin ku ji.
Barka dai Malam Hikima. Dan Allah Malam Hikima, dan Allah ina so ka koya min yadda kake haɗa irin wannan bidiyon na VO3.
Ka je YouTube, kai search.
Yawwa, to kun ga gashi nan yayi playing kamar yadda muke gani kuma na sakan 8. Saboda haka abu na gaba, sai ka danna wannan alama ga ta anan wurin, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, to zai yi maka downloading akan wayarka. Da haka yanzu gashi nan yana download. To kun ga gashi ya kammala download. Yanzu idan muka dawo kan wayar mu za mu gani. To yanzu misali anan kun ga na sakan 8 ya bani. To idan na so zan ƙara amfani da wannan prompt ɗin, sai in ɗan canja yanayin maganar. To sai ya ɗora mu akan yanda yake da kayan nasu da komai da komai, sai ya ɗora mu. Idan ya ɗora mun, kun ga ina tayi zan iya haɗe bidiyon su zama guda ɗaya. To wannan shine yanda ake haɗa irin waɗannan bidiyon. Ina fatan an ji daɗin wannan bidiyo kuma ina fatan an fahimta. Saboda haka wanda bai gane ba ko yake da tambaya, sai a je mana a comment section, za mu amsa masa insha Allah. Sannan a yi share ɗinsa kuma a yi liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing a tura ko ina domin kowa da kowa ma ya amfana. Na gaya muku ana ɗora ATM, sannan kuma ba sa ɗaukan kuɗi a mataki na farko ya kai wata ɗaya na free. Ka tabbatar dai idan kai wata ɗayan ka je ka yi cancel, saboda idan baka yi cancel ba za su ɗauki wannan kuɗi 28,500. Saboda haka za ka iya yin sa for free, sannan a kullum ana iya haɗa bidiyo sau uku. Haka zalika kuma idan har ka buɗe wannan account na Gemini ɗin, to ka samu damar da ka iya haɗa bidiyo a Flow. Shi ma Flow ɓangaren Google ne, wanda shi ma yana ba da dama ka ƙirƙiri bidiyo, wato kamar fin takwas, fin biyu ma za ka yi, uku ma za ka iya ƙirƙira a rana. Shi ma insha Allah in dai har kun fahimci wannan ko mutane da dama sun yi amfani da wannan sun ƙirƙira, to a wata bidiyon insha Allah zan yi ƙoƙari in nuna muku yadda ake amfani da Flow ɗin shi ma wajen ƙirƙirar ire-iren waɗannan bidiyo. Amma dai wannan shine mataki na farko. Ina fatan an fahimta. Saboda haka a yi sharing, a yi liking kuma a yi follow, sannan a yi subscribe domin wasu masu amfana.